إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake faruwa a cikin waɗannan 'yan kwanaki, akwai wata magana da Profesa Mansur Isa Yalwa ya faɗa game da haƙƙin ciyarwa na matan aure da kuma iyaye. Wannan magana da Mansur Isa Yalwa ya yi a social media a cikin 'yan kwanakin nan ta ɗan jawo mai da zance, kuma babu shakka akwai mutane da yawa da suke buƙatar a yi musu ƙarin bayani, suke so su fahimci wannan magana, menene tushenta, menene asalinta, menene kuma ingancinta ko rashin ingancinta. Cewa da ya yi, wato haƙƙin abin da ya faɗa, haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin iyayenka. To sai kuma ya ba da misali da ciyarwa. To haƙiƙanin gaskiya, ‘yan uwa musulmi, wannan magana ta Profesa Mansur Isa Yalwa magana ce wacce ta tada ƙura gaskiya, kuma kamar yadda na faɗa, akwai buƙatar a tsaya a yi jawabai na ilimi, a yi jawabai masu gamsarwa waɗanda za su taimaka wa al'umma wajen fahimtar me ake magana a kai, menene ingancin wannan magana ta Profesa Mansur, me kuma rashin ingancinta. A kafin in ƙaraso Najeriya, na yi maganganu har guda biyu, amma duk sai na ga waɗannan maganganu kamata ya yi in ajiye su a gefe, in goge su daga social media da na tura su, in fara zuwa in zauna tukunna, in kawo littattafai in zube, domin mu samu damar wato isar da gamsasshen bayani da kuma cikakken saƙo insha Allahu ta'ala. A ‘yan uwa, za mu yi magana ne kan wasu gaɓoɓi guda biyar in Allah ya yadda, da taimakon Allah da iyawarsa, in dai muka biyo waɗannan gaɓoɓi guda biyar, to in Allah ya yadda za mu fahimci wannan ƙadiyya kuma za mu samu wato gamsuwa da nutsuwa yanda ya kamata. Abu na farko, wannan lafazi da Profesa Mansur Isa Yalwa ya yi amfani da shi na cewa haƙƙun zauja muqaddamun ala haƙƙil walidain, ya ce haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin iyayenka. Wannan lafazi da ya faɗa, gaskiya babu shi, babu wannan lafazi a shari'ar mu ta musulunci, kuma ba mu da labarin cewa akwai shi a wani addini ma cikin addinai. Gabatar da haƙƙin mata akan haƙƙin iyaye, wannan hadha laysa min shar'il islam wala millatin min al adyan. Babu shi. Laysa min shar'il islam wala millatin min al adyan taqdimu haqqi zawjati ala haqqil walidain. A addinin mu na musulunci da wasu addinai da muke da labari kan abubuwan da addinan suka kunsa, gaskiya ba mu taɓa jin labarin wani addini wanda ya ce haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin iyayenka ba.
Sai dai wani addinin daban ba na Musulunci ba, in wani yana da ilimi sai ya ba mu labari ya ce akwai a Yahudanci ko akwai a Kiristanci ko akwai a Majusanci ko akwai a wani addini cikin addinai daban-daban. Amma mu dai a addininmu na Musulunci, bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙƙi na uku shine haƙƙi na iyaye. Idan an fayyace kenan. Idan kuma an dunƙule, an shigar da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin haƙƙin Allah, to sai a ce bayan haƙƙin Allah babu wani haƙƙi da ya wajaba akan mutum irin haƙƙin iyayensa guda biyu, mahaifiyarsa da mahaifinsa. Babu wani haƙƙi da yake wato daidai da wannan haƙƙi nasu sama da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka wannan lafazi da Profesa Mansur Isa Yalwa ya yi amfani da shi na cewa da ya yi haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin iyayenka, gaskiya wannan kusan shine dalilin ma haifar da duk wani yamutsi da duk wata ƙura da ta tashi a wannan karan da kuma a lokuta na baya, kama yanda shi Mansur Isa Yalwa ya ba da labari cewa ya je Kamaru ya faɗi wannan magana, an ta maida zance, an ta maida martani, malamai sun ta wato yi wa juna raddi. Kuma shekara 6 da suka wuce ya yi wannan maganar a nan Najeriya, shekara 2 ko 4 da suka wuce ya sake yin ta, wato yana yawan yin maganar. Profesa Mansur Isa Yalwa yana yawan maimaita wannan maganar, kuma kullum yayi maganar sai an samu sa'insa. Kullum yayi maganar sai an samu sa'insa. To menene ya jawo wannan sa'insa ɗin? Malam Mansur Isa Yalwa, zan gaya maka dalili. Zan gaya maka sirrin da yake haifar da duk lokacin da kai ƙoƙarin yin wannan bayani sai ka haifar da ruɗani a cikin al'umma. Sirrin shine, wallahi Mansur Isa Yalwa, kai ma baka gama fahimtar ita wannan matsalar ba. Baka gama fahimtar ta ba ne, shine abin da ya jawo. To kaga ko idan mutum bai gama fahimtar abu ba kuma yayi yunƙurin fahimtar da wani, to kaga za a samu gagarumar matsala. Za a samu gagarumar matsala. Kai baka gama ganewa ba, kuma kana so wasu su gane, kuma wasu ma da kake so su gane awam, gama garin mutane. Sai aka tara mutane a masallaci, sai ka ce musu idan abinci ya rage plate ɗaya, idan ka mallaki plate ɗaya, ga iyayenka, ga mahaifiyarka, ga matarka, wa za ka bawa? Haka fa kake gaya wa awam. Mansur Isa Yalwa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, saboda Allah ta ina kuma kai kanka baka gane matsalar ba, baka san ta yadda zaka isar da jawabin nata ba. Yanzu ka tara mutane a masallaci ka ce musu mutum ya rage yana da plate ɗaya, ga mahaifiyarsa, babarsa mahaifiya, ga matarsa, wa zai ba wa plate ɗaya ɗin nan? Awam, gama garin mutane, gama garin mutane a masallaci, ka ce musu wai wa za su ba wa plate ɗaya, ba matarsu ko mahaifiyarsu? Ina ba ta gabance ne. To daga nan kuma sai ya ce musu haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin mahaifiyarka. Subhanallah, subhanallah, wannan magana ce mai munin gaske. Mansur Isa Yalwa, babu a addinin Musulunci inda aka gabatar da wani haƙƙi akan haƙƙin iyaye idan ba haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Abin da ake magana shine annafaqa, annafaqa, ciyarwa. Ana maganar ci da matarka da ciyar da iyayenka, shine abin da malamai suka tattauna. Ga Mughni na al-Imam Ibn Qudama, ga Mughni na Muwaffaquddin Ibn Qudama. Zamu ji a kitabun nafaqat, zamu ji bayanai na malamai masu wato ilimi, malamai kuma da suka san abin da suke yi wa mutane bayani, suka san kuma abin da suke rubutawa. Za mu ji bayanai masu warkarwa, za mu ji bayanai masu gamsarwa. Da haka inda aka samo matsalar shine Profesa Mansur Isa Yalwa bai gama fahimtar ita kanta wannan ƙadiyya ba, kuma yake wato ƙoƙarin wato yi wa mutane bayaninta, kuma yana yawan tada zancen a cikin awam, a cikin gama garin mutane, ba ma keɓantattun mutane ba, kama ka ce ɗaliban ilimi ne a gabansa yake tattaunawa da su. A'a, a gama ga cikin masallaci, an cika masallaci, kowa na zaune, sai ya ce musu plate ɗaya ya rage maka ka mallaka a duniya, plate ɗaya na shinkafa da abin nan, shinkafa da mai da yaji ko shinkafa da miya, plate ɗaya ka mallaka a duniya, ga matarka ga mahaifiyarka, wa za ka bawa? To haka yake wa mutane wannan jarabawa, haka yake wa awam wannan jarabawa. Yayi abin nan a ina ne? A Kamaru. A nan Najeriya kuma na samu sautukansa kusan guda uku ko huɗu, munasabat daban-daban, a wurare daban-daban, a karatuttuka daban-daban, a masallatai daban-daban. Yana yawan sanyin wannan maganar, yana yawan tada ita, yana yawan wato yi wa mutane wannan jarabawa. Plate ɗaya ka mallaka, ga mahaifiyarka da ta haife ka, ga kuma matarka da kake aure, wa za ka bawa? A ƙarshe ya ce musu matarka za ka ba wannan plate ɗayan, ka bar mahaifiyarka. Ina ba da muna fahimta. To kaga wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Kuma abin takaicin, bai fahimci ƙadiyyar ba, bare ya san wanne irin jawabi zai wa mutane wanda zai gamsar da al'umma. Shi ma bai gane ba. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Me dalilin cewa shi ma bai gane ba? Bari ku ji, bari in kunna sautin nasa ku ji.
Shi yasa a wurin malaman musulunci, idan kana da abinci wanda zai ishe ka kai kadai ne, in baka ci ba za ka mutu, kai za ka ci. Idan zai ishi mutum biyu ne kadai, to sai ka ci, sai ka ba matarka rabin. In zai kai mutum uku, sai ka haɗa, sai sannan iyayenka su shigo ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ji? Ya ce a wurin malaman musulunci, a wurin malaman musulunci,
Matarka ya fi girma sama da haƙƙin mahaifiyarka. Haƙƙin mace, musulunci, haƙƙin mace, matarka, ya fi girma sama da haƙƙin mahaifiyarka.
Kun ji? Ya ce a wurin malaman musulunci haƙƙin mace, matarka, ya fi girma sama da haƙƙin mahaifiyarka. To Profesa Mansur Isa Yalwa, wannan magana da ka faɗa shine babban dalili da yake tabbatar da cewa wallahi kai ma baka gane karatun ba. Wallahi Profesa, kai ma baka fahimci karatun ba. Ba maganar haƙƙin iyaye ake yi da kuma haƙƙin mata ba. Ana maganar annafaqa, ana maganar ciyarwa ne. Ana maganar ciyarwa. Amma ka zo ka yi magana mutlaq, ka yi magana mutlaqa, ka yi itlaqi na haƙƙi. Kana cewa haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin mahaifiyarka. Ma hadha al-itlaq? Ya za a yi kai wannan itlaqi, Profesa? Ya za a yi kai wannan itlaqi bayan ana magana kan wata juz'iyya ce daban, wani ɗan abu ne ake magana a kansa a gefe, shine maganar ciyarwa. Maganar ciyarwa, cewa matarka da kake ciyar da ita, ciyarwar da kake yi wa matarka, ban gishiri in baka manda ne. Ciyarwar da kake wa matarka, kai ma saboda tana baka ne, akwai abin da ta baka shine kai ma kake bata wannan abincin. Kama yanda idan ka nemo wato lebura, lebura ya maka aiki, ka sa shi gini, ka sa shi shara, ka sa shi noma, za ku yi yarjejeniya cewa nawa za ka biya shi in ya gama maka wannan noman. To yanda yake wajibi a kanka ka biya wannan lebura da ka sa aiki, to.
To haka matarka, nafaqatu zauja min babil mu'awada, min babil mu'awada, ban gishiri in baka manda ne. Yanda ita ma akwai abin da ta baka, to shine kai ma aka wajabta maka wannan ciyarwar da kake mata. Amma ciyarwar da kake wa iyayenka, ita kuma ciyarwa ce ta ihsani. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Ba ciyarwa ce ta leburanci ba, ba wani haƙƙi ne na leburanci, wato sun maka wani mutum ya yi maka wata hidima, kun yi yarjejeniya ya gama ka biya shi ba. Ita matarka kama daidai take da kowane lebura, daidai take kama ka ɗauki lebura. Zan karanta, za ku ji a maganganun malamai. Wai ina gabato muku da zancen ne yanda za ku gane, ina gabato muku da zancen yanda za ku gane. Yanzu a ce ina da aiki, gini ne da ni, katanga ce za a gina mun. Na nemo magina, na ce gashi ku gina mun wannan katanga. Muka yi yarjejeniya cewa ga abin da zan biya su. Na ce in kuka kammala zan biya ku. Suka gina mun wannan katanga. Haƙƙinsu da yake wajena, haƙƙin waɗannan maginan da yake wajena, kaga haƙƙi ne na wajibi, fardu ainin, wajibi ne a kaina in biya su saboda mu'awaba, wato mu'awaba ta manfa'a da aka samu. Su suna buƙatar kuɗi da suke hannuna, ni kuma ina buƙatar aikin nan da za su yi min. To haka ci da matarka, matarka ita ma lebura ne, matarka ita ma lebura ce. Shi yasa za ku ji yaushe ne ma ciyarwar take wajaba ga matarka, sai an samu wasu sharuɗa guda biyu. Idan ka auri mace, ciyarwa ma bata wajaba a kanka ba sai idan matar ta kai matakin da za a iya takatta. Idan ba ta kai za a iya takatta ba, sannan kuma ta baka kanta ɗin ka take ta ɗin, bata hana ka ba, ko kuma waliyanta ba su hana ka ita ba, to shine an samu sharuɗa guda biyu: matar ta kai za a iya takatta, kuma bata hana ka ka take ta ba. Ina ba da muna fahimta. To in an samu waɗannan sharuɗa guda biyu, wajabatin nafaqa, to ci da ita ya wajaba. Tana da shekarun da za a iya takatta, ba yarinya ce ƙarama 'yar shekara 6, 7 ba, ko shekara 5. In an aura ma yarinya 'yar shekara 5, 'yar shekara 6, ba bai wajaba akan ka ci da ita ba, domin bata kai matakin a yi jima'i da ita ba, bata kai matakin a take ta ba. Sai ta kai matakin a iya takatta. Bayan ta kai kuma sai ya zamana ta miƙa kanta, ta baka kanta ka take ta, bata hana ka kanta ba, waliyanta ba su hana ka ita ba. To wannan su ne sharuɗa guda biyu. Fatajibu nafaqatuha alaika, to a nan ne wajibi ne ka ci da ita. To kaga ciyarwar da namiji yake yi wa matarsa ciyarwa ce ta leburanci, ciyarwa ce, biya ne na lebura. Kama yadda zaka biya kowane lebura, ciyarwar da kake wa matarka a matsayin wannan babi take, a matsayin wannan babi ne na mu'awaba, mu'awadatu manfa'a, ban gishiri in baka manda. Matar taka akwai abin da ta baka, shi yasa kake bata abin da kake bata na ciyarwa din a matsayin sakamakon abin da ta baka ne. Kama yanda lebura in ya gama ma leburanci, zaka biya shi kuɗi a madadin wannan leburanci da ya maka. To ita ma matarka kana ci da ita ne a madadin ita ma abin da ta baka. Shi yasa duk lokacin da matarka ta hana ka kanta, duk lokacin da matarka ta hana ka kanta, ko ƴan uwanta waliyanta suka hana ka matar, suka hana ka wato matar taka, to a lokacin la tajibu alayka nafaqatuha, ci da ita ba wajibi ba ne a kanka, ko da ku akwai tsaure tsakaninku. Ina ba ta muna fahimta, yan musulmi. To kaga in dai ana maganar cewa wato annafaqatu ala zauja min babil mu'awaba, ci da mace babi ne na Wato tabadulul manfa'a, leburanci ne, ban gishiri in baka manda ne. Akwai abin da ta bayar, kai ma shi yasa kake ci da ita din. In ta hana wannan abun, to zaka iya hana ta, ko ciyarwar bata wajaba ma akan ka ba, shikenan ta saraya. To kaga in dai haka ne, to ai ba za ka haɗa ci da mace da kuma ci da iyaye ba. Kaga ci da iyayenka, kaga ai ba ban gishiri in baka manda ba ne. Ai iyayenka sun maka abin da ba za ka taɓa iya biyan su ba. Da za ka ƙare rayuwarka kana kyautata musu, ba za ka taɓa biyan su ko ƙanƙani, ko ƙanƙanin wani abu cikin abin da suka yi na kyautata maka da tarbiyyarka da haihuwarka da cikinka da tarbiyyarka da kula da kai, ba za ka taɓa iya biyan iyaye ba. Su iyaye ba a iya biyan su ai. Da haka su iyaye ciyar da su ɗin da za ka yi min babil ihsan ne, babi ne na kyautatawa, ba wai babi ne na ban gishiri in baka manda ba. Idan iyayenka ba su kaza ba, to kai ma ba za ka ci da su ba, a'a. Amma ita mace ai lebura ce, matarka ai leburanci take yi, leburanci take yi. In ta bayar ka bata. Bari dai in karanta jama'a ku ji, bari in karanta ku ji. Ibnu Qudama, Ibnu Qudamah al-Maqdisi yake cewa mas'ala, yake cewa wata mas'ala: almar'atu tastahiqqu an-nafaqata ala zawjiha bi shartayn. Ibnu Qudama ya ce mace tana cancantar, yana wajaba akan mijinta ya ci da ita da sharuɗa guda biyu. Yace ahadihima, na farko, an takuna kabiratan yumkinu wat'uha. Sharadi na farko, an takuna kabiratan yumkinu wat'uha. Sharadi na farko, ta zama shekarunta ta kai za a iya takatta, za a iya takatta, tana da shekarun da mijin nata zai iya takatta. Wannan shine sharadi na farko. In bata kai shekarun a take ta ba, to ciyarwa bata wajaba ba akan mijinta. Kun gane jama'a? Idan bata kai shekarun da za a iya takar misluha ba, to la tajibu an-nafaqatu ala zawjiha, ci da ita ba wajibi ba ne akan mijinta. Ibnu Qudama ya ce fa in kanat saghiratan la tahtamilu alwat'a, idan yar karama ce, yar shekara 4 ko shekara 5 ko shekara 6 aka aura maka ita, la tahtamilu alwat'a, ba za ta iya jure saduwar aure ba, fala nafaqata laha, to ba za a ci da ita ba. Wato ci da ita ba wajibi ba ne akan ka, sai dai kawai za ka yi, amma ba wajibi ba ne. Wa bi hadha qala al-Hasan, ya ce wannan shine abin da al-Hasan al-Basri ya faɗa, wa Bakr ibn Abdullah al-Muzani, da Bakr ibn Abdullah al-Muzani, wa Nakhai, da Ibrahim an-Nakhai, wa Ishaq ibn Rahuya, wa Abu Thawr, wa ashabur ra'i, wa huwa al-mansus an ash-Shafi'i. Wa qala fi mawdi'in law qila laha an-nafaqa kana madhhaban, wa hadha qawlu ath-Thawri, لأن تعذر الوطء لم يكن بفعلها فلم تمنع وجوب النفقة لها كالمرض. ولنا أن النفقة تجب بالتمكين من الاستمتاع، ولا يتصور ذلك مع تعذر الاستمتاع، فلم تجب نفقتها كما لو منعه أولياؤها من تسليم نفسها، وبهذا يبطل ما ذكروه. Sharaɗi na farko jama'a, mace baya wajaba akan mijinta ya ci da ita sai ta zama tana da shekarun da zai iya saduwar aure da ita. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, an tabzula at-tamkina tam min nafsiha li zawjiha. Sharaɗi na biyu shine kada ta hana mijinta saduwar aure da ita. Duk ran da matarka ta hana ka saduwar aure da ita, to ci da ita ya saraya, ya zama ba wajibi ba ne a kanka. Ina ba ta muna fahimta, yawan musulmi. Wato kaga kenan Ci da matarka da kake yi daidai yake da kuɗin da kake bawa lebura idan ya gama maka leburanci. Yanda in kuka yi da shi za a gina katanga, za a gina bulo 100, ka zo ka tarar bulo 50 ya gina, iya kuɗin bulo 50 za ka ba shi. In kuka yi da shi zai gina bulo 10, ka zo ka tarar bai gina ko ɗaya ba, to ba za ka ba shi ko sisi ba. To haka ci da matarka shi ma an rataya shi akan ba da kanta da za ta yi zuwa gare ka. Duk lokacin da ta hana ka kanta, to wannan ciyarwar ta saraya. Sannan idan ba ta da shekarun da za a iya takatta, za a iya saduwar aure da ita, to nan ma ci da ita ya saraya. To idan haka ne, za ka haɗa ci da matar da ciyarwar, ci da ita an gina ta akan waɗannan sharuɗa guda biyu. Za ka haɗa ci da matarka, za ka kamanta shi da ci da iyaye? Jama'a, kuna fahimta ta? Za ka haɗa wannan da ci da iyaye? Ci da iyaye, Allah cewa yayi wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ya za a yi ka ɗauko haƙƙin lebura, matar aure wacce take a matsayin lebura, in ta bayar a bata, in ta hana a hana ta, ya za a yi ka ɗauko wannan haƙƙin ka kamanta shi ma da na iyaye? Ai babu haɗi ma, ai babu haɗi ta kusa ko ta nesa. Wannan haƙƙinta haƙƙi ne na mu'awaba, haƙƙi na leburanci. Matar aure leburanci take yi, in ta bayar a bata, in ta hana a hana ta. Ban gishiri in baka manda. La tajibu nafaqatu laha illa bi shartayn. Ba a ci da matar aure sai da sharuɗa guda biyu, ko kuma in ce ciyarwa ba ta wajaba sai da sharuɗa guda biyu, sai da sharuɗa guda biyu. To yanzu matar aure wacce ita ci da ita a matsayin lada ne na leburanci, ci da ita ladan leburancinta ne, ya za a yi a kamanta ta da ci da iyaye, wanda Allah ya dinga haɗa haƙƙin iyaye da haƙƙinsa? Allah yana faɗin haƙƙin Allah sai ya kawo na iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. To ya za a yi mutum ma yayi tunanin wai an ce wai ita wannan lebura din, matar aure da take lebura, matarka lebura ce a wajenka, abin da kake bata ladan leburanci ne, ya za a yi a ce wai haƙƙinta wai ya fi wai na iyaye? Kun gane jama'a? In mun fahimci wannan sai mu gane to me malamai suke nufi. Me malamai suke nufi idan muka ji malamai suna cewa haqqu zaujati muqaddamun ala haqqil walidaini? Abin da suke nufi shine, ka kaddara cewa akwai ₦3,000 a aljihunka, ka ɗauko lebura ya yi maka aiki tun daga safe har yamma akan zaka biya shi ₦3,000. Leburan nan ko ya zauna ya tuɓe, ya yi tagumi yana aiki, ya gama maka aiki tsaf, magariba ta yi yana jiran ka zo ka biya shi. Da ka zo ka duba sai ka ga ₦3,000 ce kawai a aljihunka. Sannan kuma sai ka tuna baka siyo wa iyayenka abincin dare ba, iyayenka ba su da abin da za su ci, ga lebura kuma ya gama maka leburanci baka biya shi ba. Ya za a yi? Wajibi ne ka biya wannan leburan, ka cire 3,000 ka biya leburan da ya maka wannan leburancin. Iyayenka kuma da ba su da abinci, daga nan kuma ka je ka san yadda za ka yi ka nema musu mafita. Amma wannan abin da ka mallaka, leburan nan da ya wuni yana gumi, yana kwaɓa siminti da yashi, Yana ɗauko bulo, ko leburan da ya wuni rana tana dukansa yana maka noma tun da hantsi, shi za ka biya ko da iyayenka ba su da abin da za su ci. In ka biya shi da abin da yake aljihunka, ka je kuma ka nemo abin da za ka ci da iyayenka. Ba za ka hana lebura haƙƙinsa ka ce ai iyayenka ne ba su da abinci ba. Kun gane jama'a? Jama'a, Allah ya sa an gane karatun. Ba za ka hana lebura haƙƙinsa ka ce ai iyayenka ne baka sai musu abinci ba, don haka ba za ka ba wa lebura haƙƙinsa ba. Shine fa kawai abin da ake nufi. Iya wannan ake nufi. Iyaye babu kamar su, babu kamar iyaye. Duk faɗin duniya babu kamar iyaye. Babu wani haƙƙi da yake gaban haƙƙin iyaye banda haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka inda ake samun matsala, shi karatu yana nan karatu mai tsafta, kuma karatun addinin musulunci ba shi da wata wahalar fahimta. Inda ake samun matsala shine a samu wanda bai gane ba kuma ya ce shi saboda ƙarfin hali ya ce kuma zai ganar da wani. Abin da bai fahimta ba kuma ya yi yunƙurin wani ya gane. Ina ba da muna fahimta. Sannan kuma ya zama mutum yana da san yaɗa wani abu garib. Tunda matsala ce gariba, kun san wani abu ne garibi, to akwai malaman da su kuma Allah ya musu wannan jarabawa. Duk inda suka leƙa suka ga wani karatu wanda karatun nan ba a saba jinsa ba, ba magana ce da aka saba tattauna ta ba, to fa shikenan fa su fa wannan karatun tunda yana jawo hankali, in ka kawo sabon abu wanda ba a saba ji ba, to wannan yana jawo hankalin mutane a saurare ka. To su kuma shikenan jarabawa da Allah ya musu kenan. In dai suka samo wani abu baƙo, suka samo wani ilimi baƙo, to shikenan sai su riƙe shi, duk inda suka tsuguna sai sun yi bayani. Na gaya muku cewa Profesa Mansur Isa Yalwa da bakinsa ya faɗa, ya ce ya je Kamaru ya yi wannan maganar, ya tada hargitsi. Ya dawo nan Najeriya ya yi shekaru 6 da suka wuce, an samu matsala, ana ta tattaunawa. Ya sake yi, an sake samun matsala. Wannan karan ma maganar ta sake fitowa, an ta sake haifar da ruɗani. Ta haifar da ruɗani. Menene yake jawo wannan ruɗanin? Maganar gaskiya ta fi sabilillahi shine gaskiya profesa ko dai bai gane matsalar yanda ya kamata ba, ko kuma Profesa Mansur Isa Yalwa wato bai samu taufiki na yin bayani yadda mutane za su fahimci saƙon ba. Sannan gashi yana cewa haqqu zauja muqaddamun ala haqqul walidain. Haba profesa, ai ba haka aka rubuta ba, ba haka malaman suka faɗa ba, ba haqqu zauja ba, nafaqa, nafaqa suke cewa. In sun ce haƙƙi, to sai sun ƙayyade shi da nafaqa, sai sun ce haqqu azzaujati fin nafaqa, sai sun yi masa ƙaidi da nafaqa, sai sun ce haqqu zaujati, sai su ce fin nafaqa muqaddamun ala haqqil walidaini li'annahu min babi al-mu'awada. Domin matarka da kake ciyarwa, kana ci da ita ne a matsayin leburanci, a matsayinta na lebura a wajenka. Leburanci take maka, manfa'a take baka, kai ma ka bata wata manfa'a ɗin. Tabadulul manafi ake yi. Matarka leburanci take yi, da haka lebura yana da haƙƙi, ko ba haka ba? A'til ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu, ko? Eh, inji al'umma. Suna cewa ai suna cewa wai ana, wai ya zo a hadisi, wai suna cewa wai a hadisi an ce ka bawa abin nan, ka bawa lebura haƙƙinsa kafin guminsa ya tsane. To da haka matarka lebura ce, matarka lebura ce a wajenka, leburanci take yi, ka ba ta haƙƙinta, ka ba ta haƙƙinta. Kuma kasancewar iyayenka ba su da abinci, wannan ba zai sa ka hana ta haƙƙinta na leburancin da take yi a wajenka ba. Ka biya ta leburancinta, ka koma kuma ka nemo abin da za ka ci da iyayenka. Shi kenan fa, shi kenan fa maganar, babu daɗi babu ragi.
Amma abubuwa duk suka zo suka cakuɗe. Abubuwa suka zo suka cakuɗe. Babu daɗi babu ragi, ‘yan uwa musulmi, babu daɗi ba ragi. Sannan akwai wani gagarumin kuskure da Profesa Mansur Isa Yalwa ya yi, da ya faɗi wannan maganar kuma sai yake cewa kama yanda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Yana ta jingina maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai kamata ba, Mansur Isa Yalwa. Wannan maganar bata fito daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, la lafzan wala ma'nan. Babu ma'anarta, babu lafazinta. Ba ma'anarta, babu lafazinta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Jabir ibn Abdullah cikin Sahihu Muslim da hadisin wato Abu Huraira inda Abi Dawud wan Nasa'i, waɗannan hadisai guda biyu dukkaninsu babu inda suka nuna wannan mas'ala. Babu ita a cikin hadisan kwata-kwata. Babu ita a cikin hadisan. Kuma ka duba hadisan ka gani, bari mu karanta masu ka ji. Ka duba hadisan ka gani, Professor Mansur Isa Yalwa. Ka duba ka ga hadisin Jabir ibn Abdullah, hadisi mai lamba ta 997, an Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha. Manzala ya ce fara da kanka, ka yi wa kanka sadaka. Fa in fadala shay'un, idan wani abu ya ragu, fali ahlika, to ga ƴan uwanka, fali ahlika, ga ƴan uwanka. Wannan ahlika, man awwalu man yadkhulu fi ahlika? Ala yakunu al-abawani dakhilaini fi ahlik? Iyayenka ba sa cikin ahluk? Iyaye ba sa cikin ahluk? Fa in fadala an ahlika shay'un falidhi qarabatika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan wani abu ya ragu cikin abin da ka bawa ahalinka, ka ci da ahalinka, in ka samu ragowa to ka bawa dangi, dangi, family. Fa in fadala an zi qarabatika shay'un fa hakaza baina yadayka wa an yaminika, fa hakaza wa hakaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kuma ka bawa danginka kuma dai har yanzu kana da wadata, kana da abin da zaka yi sadaka da shi, to shikenan fa hakaza wa hakaza wa hakaza. To shikenan ka bawa duk wanda wato ya samu, duk wanda yake wato duk wanda ya samu ka bashi kawai. Ka ji hadisin Jabir ibn Abdullah. To ina ne hadisin wanda ya nuna nafaqatu zauja ko ya nuna haqqu zauja muqaddamun ala haqqil walidain? A ina hadisin ya nuna haka? Ni na rasa ya aka yi professor yake samun ƙarfin gwiwa, Professor Mansur Isa Yalwa yake samun ƙarfin gwiwa na jingina maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu, babu wannan. Ka duba hadisin Abi Huraira, ya ce an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tasaddaqu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tasaddaqu, jama'a ku yi sadaka. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, indi dinarun. Sai wani mutum ya ce, ya ma'aikin Allah, ina da dinare ɗaya. Fa qala tasaddaq bihi ala nafsika. Manzo Allah ya ce kayi wa kanka sadaka da shi. Qala indi akhar, sai mutumin ya ce ina da wani dinaran, dinare na biyu. Qala tasaddaq bihi ala zawjatika. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kai sadaka da shi ga matarka ko ka ciyar da matarka. Sai ya ce indi akhar, sai mutumin ya ƙara cewa ina da dinare na uku. Sai manzo Allah ya ce tasaddaq bihi ala waladika. Manzo Allah ya ce in kana da na uku to ka ci da ƴaƴanka. Qala indi akhar, sai mutumin ya ƙara cewa ina da dinare na huɗu. Qala tasaddaq bihi ala khadimika. Sai manzo Allah ya ce to kayi sadaka da shi ala khadimika, ga hadiminka mai yi maka aiki, bawanka ko yaranka, ka ci da yaranka ko wato masu yi maka hidima. To kaga wannan hadisin Shi ma babu wannan ma'anar ko wannan dilala ɗin a cikinsa, saboda laysa fihi dhikrul abawai, babu ambatan iyaye, babu kuma ambatan lafazin da za su shiga ciki, ba ambace su mufradai ne ba, sannan kuma ba ambace su cikin wani lafazi na umumi ba a cikin hadisin Abi Huraira, cikin Sunan Abi Dawud da Sunanan Nasa'i. To kaga babu ambatan iyaye a nan, babu ambatan iyaye. Ina ba ta ka fahimce ni. Da haka me ainihin wannan maganar? Mu dawo shafi na 627, mujalladi na 7, Mughni, Al-Mughni na Ibnu Qudama. Bari ku ji ainihin yadda malamai suke tattauna ita wannan qadiyya, da kuma yadda profesa ya zo yake ta gabatar da ita yadda mutane ba za su iya fahimta ba. Yana ta haifar da ruɗani, yana ta haifar da ja'inja. Kawai ka zo kana cewa mutane haƙƙin mace yana gaba da haƙƙin iyaye. Haba profesa. Amma akwai wasu wuraren da yake ƙoƙarin ya tsaya ya yi bayani ɗin, kamar da na gaya muku cewa na ji maganganunsa daban-daban. Akwai wuraren da yake ƙoƙarin ya tsaya ya yi bayani don a gane. To amma ina, shi ma bai gama ganewa ba, ta ya za a gane? Shi ma bai gama gano karatun ba. To kaga duk yadda kai ƙoƙari, kai himma, kai wa wani bayani, in baka gane ba, to kai ma fa wani fa ba zai iya ganewa ba a hannunka ba. In ka ga wani ya gane a hannunka, to kai ma ka gane ne. Ibnu Qudama a shafi na 627 yake cewa: faslun man lam yafdul an qutihi illa nafaqatu shakhsin wa lahum mar'atun. Ibnu Qudama ya ce ga wani fasali, mas'ala, ga wata mas'ala da ya kamata a tattauna ta. Yace mutumin da lam yafdul an qutihi illa nafaqatu shakhsin wa lahu imra'atun, mutumin da yake da abinci plate ɗaya, yana da abinci plate ɗaya, kuma yana da aure, yana da mata, kuma abinci plate ɗaya ya mallaka a duniya, wa zai bawa wannan plate ɗayan? Wa zai ci? Matar zai bawa, ko ya yi amfani da shi wajen kyautata wa ‘yan uwa da dangi da abokan arziki? Ya ce faslun, ya ce wa mallam yafdul an qutihi illa nafaqatu shakhsin. Ya ce mutumin da ya wayi gari bai mallaki komai ba sai abincin mutum ɗaya, wala humra'atun, kuma yana da mata, yana da aure, fannafaqatu laha dunal aqaribi. To wannan plate ɗayan, abincin mutum ɗaya da ya mallaka, matarsa zai biya, matarsa zai ciyar da wannan plate ɗayan. Ina ba da muna fahimta. Yace duna laha dunal aqaribi, ita zai ciyar, ba ƴan uwansa makusanta ba, ba ƴan uwansa makusanta ba. Sai ya ce liqaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Jabirin: idza kana ahadukum faqiran falyabda bi nafsihi, fa in kana fadlun fa ala iyalihi, fa in kana fadlun fa ala qarabati. Yace saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza kana ahadukum faqiran, manzon Allah ya ce idan ɗayanku faƙiri ne, falyabda bi nafsihi, to ya ci da kansa, fa in kana fadlun, idan ya samu ragowa na abinci, fa ala iyalihi, to ya ci da iyalansa. Ya ci da wa? Ya ci da iyalansa. Fa in kana fadlun, idan aka samu ragowa bayan ci da iyalai, fa ala qarabatihi, to ya ci da danginsa, family ɗinsa. Sai Ibnu Qudama ya ce li'anna nafaqatal qaribi muwasatun wa nafaqatul mar'ati tajibu ala sabilil mu'awadati. Kun ji maganar? Sai Ibnu Qudama ya ce li'anna nafaqatal qaribi, domin ci da ɗan uwanka ko makusancinka da zaka yi, muwasatun, kyautatawa ce, wa nafaqatul mar'ati, amma ciyarwar da zaka yi wa matarka, Ala sabilil mu'awadati, haƙƙi ne na leburanci. Ciyarwar da kake yi wa matarka haƙƙi ne na leburanci, domin matar taka lebura ce a wajenka. Haƙƙi ne na leburanci. Akwai abin da ta bayar, shi yasa wannan ciyarwa ɗin ta wajaba a kanka. To da haka ka fara biyan haƙƙin leburanci kafin ka yi kyautayi, kafin ka kyautata wa ‘'yan uwanka da makusantanka. Kun ji Ibnu Qudama bai ambaci iyaye ba, kuna ji? Yace fa quddimat ala mujarradil muwasati. To da haka haƙƙin da ya wajaba saboda an samu wato tabadul na manfa'a, an samu cinikayya, akwai abin da ka bayar, akwai abin da aka baka. To saboda wannan haƙƙi da ka karɓa, shi yasa kai ma wajibi ne ka bada wato abin da ka bayar. Sai ya ce walidhalika wajabat ma'a yasarihima wa i'sarihima wa nafaqatul qarib bi khilafi dhalika. Yace wa li anna nafaqata zawjati tajibu li hajatihi fa quddimat ala nafaqatil qarib ka nafaqati nafsihi, thumma min ba'daha nafaqatur raqiqi li'annaha tajibu ma'a al-yasari wal i'sar fa quddimat ala mujarradil muwasa, thumma min ba'di dhalika al-aqrabu fal aqrabu. Ibnu Qudama da ya faɗi wannan ƙa'idar, Allah sarki, saboda ladabi da girmama iyaye na malaman fiƙihu da wanda suka san addini, zan sun fahimci addini yadda ya kamata, da ya ɗauko ma yana irin wannan muƙarana ɗin cewa in kana da wane, kana da ɗa, kana da mata, to wa za ka fara bawa idan kana da filet ɗaya? Idan kana da ɗa, kana da kaka, ɗanka za ka fara ciyarwa ko kakanka za ka fara ciyarwa? In kana da mata, kana da ɗan uwa, matarka za ka fara ciyarwa ko ɗan uwanka? Diyai ya gama, bai faɗi cewa in kana da iyaye kana da mata ba, kwata-kwata bai kawo wannan misalin ba, bai ma misalta da iyaye ba da me da mata. Kaga ya ba da misalin al'abu wal libn, kana da ga mahaifinka ga kuma ɗanka, wa za ka fara ciyarwa? Ya ce fa'in jitama'a abun wa jaddun au ibnun wa Ibnu ibnin quddimal abu alal jaddi wal ibnu ala ibni. Yace wa qala ashabu shafi'i fi ahdi alwajhayn yastawi al abu wal jaddu wal ibnu wa Ibnu litasawihim fil wiladati wat ta'sibi. Babu wanda bai buga misali da shi ba, amma Ibnu Qudama ya ki buga misali da matarka da iyayenka, ya ki buga misali da wannan, ya ki buga misali da wannan saboda girman iyaye da mutuncinsu da darajarsu. Sai ya ga ko a matsayin ma misali, a ce karatu ne, a ce karatu ne na fikihu, a ce muna ƙoƙarin fahimtar addini ne, mun ba da hakan ne a matsayin misali, muna so a gane. Ya buga dukkanin misalai, ya buga misalin azzaujatu wal abu, ya buga misalin al'abu wal jaddu, ya buga misalin aljadd azzaujatu wal ibnu, ya buga misalin mace da ya, ya buga misalin uba da ɗa. Kana da uba, kana da ɗa, kana da plate ɗaya, wa zaka ciyar, mahaifinka ko ɗanka? Ya buga misali da wannan. Ya buga misali da kana da mata, kana da ɗan uwa, matarka zaka fara ciyarwa ko ɗan uwanka? Kana da ɗa, kana da kaka, ɗanka zaka fara ciyarwa ko kakanka? Duk ya bada misalin, amma bai faɗi irin wannan wanda profesa ya faɗa ba, bai faɗi wannan ba. Ka duba Ibnu Qudama, ka duba Muguni, Profesa Mansur Isa Yalwa, kwata-kwata bai faɗi wannan ba. Me yasa? Saboda iyayen ba sa ciki? A'a, kawai ladabi ne, ladabi ne kawai, da kuma sanin karatu, da kuma sanin Wato menene ya kamata a furta? Littafi ne fa wanda sai malamai ne suke karantawa, amma bai faɗi cewa azzaujatu wal walidaini ba, bai ba da wannan misalin ba, bai ba da wannan misalin ba. Kai kuma ka zo tsakiyar masallaci cikin gama garin mutane, ba keɓantattun mutane ba, kana ba da wannan misalin, kana da mata, kana da iyaye. Yanzu kana da filet ɗaya, matarka za ka bawa ko mahaifiyarka? Kuma da ƙwarin gwiwa ka ce musu matarka za ka bawa filet ɗayan ka bar mahaifiyarka, cikin awam, cikin gama garin mutane. Wannan shine abin da ake ma inkari. Wannan shine abin da ake ma inkari, Professor Mansur. ‘Yan uwa, a taƙaice, a taƙaicen taƙaicewa, menene abin da muka fita da shi? A taƙaicen taƙaicewa mun fita da abubuwa guda uku ne. Abu na farko shine cewa abin da Profesa Mansur Isa Yalwa ya faɗa na cewa haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin iyayenka, wannan babu shi a addinin Musulunci kwata-kwata. Muna kyauta zaton ma babu shi a Yahudanci, babu shi a Kiristanci ma gaba ɗaya. Babu inda ake cewa haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin iyayenka, babu. Wannan magana ce ta kuskure sosai, kuskure ne babba, mai yiwuwa tuntuɓe ne na harshe, yana so ya ce haƙƙu zaujati fin nafaqa. Ina ga abin da yake so ya faɗa kenan. Yana so ya ce haƙƙin ciyarwa, sai ya ce haƙƙin matarka yana gaba da haƙƙin iyayenka. To wannan babu shi addinin Musulunci kwata-kwata, kwata-kwata babu wannan addinin Musulunci. Bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙƙin iyaye shine na uku. To wannan number one kenan. Abu na biyu, idan malamai suka ce, idan muka samu a wajen almutaakhirin, a wajen malaman fiqhu na baya-baya, suna cewa haƙƙin ciyar da matarka yana gaba da haƙƙin ciyar da iyayenka. Idan muka samu wannan magana, me suke nufi? Na farko dai, wannan magana ba a rawaito ta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba ta zo daga wani cikin sahabban manzon Allah ba da isnadi ingantacce ko mai rauni, ba a samo ta ba, babu ita kwata-kwata. To amma me suke nufi in suka faɗi wannan? In suka faɗi wannan, abin da suke nufi shine a ilimin fiƙihu na addinin Musulunci, ita matarka ci da ita ya wajaba a kanka matuƙar ta kai ka iya yin saduwar aure da ita, sannan kuma bata hana ka kanta ba, kuma waliyanta ba su hana ka ita ba. Tunda aka samu waɗannan sharuɗa guda biyu, ta kai a take ta, kuma ta sallama kanta ɗin, kana da damar ka take ta, to ci da ita ya zama wajibi a kanka yanda yake wajaba a kanka ka biya duk wani lebura da ya maka leburanci. Ita ma kama leburanci ne, saboda duk lokacin da ta hana ka wannan, duk lokacin da ta hana ka kanta, duk lokacin da matarka ta hana ka kanta a addinin Musulunci, shikenan ci da ita ya saraya. Shikenan la tajibu alayka nafaqatuha mata mana'atka nafsaha aw mana'aha anka awliya'uha, ko mana'aha aw awliya'uha. Duk lokacin da waliyanta suka hana ka ita, ko ita ta hana ka kanta, ko kuma bata kai ma a take ta ba, 'yar shekara 5 ce aka aura maka ita ko 'yar shekara 6, to babu shakka la tajibu alayka nafaqa, ci da ita ba wajibi ba ne akan ka. Ci da ita ba wajibi ba ne akan ka, ko tana gidanka, ko matarka tana gidanka, idan ta hana ka kanta, to ci da ita ba wajibi ba ne akan ka. Ina ba ta muna fahimta, zaka iya neman kwaɗo ka buga wa sito ɗinka, ka rufe kicin ɗinka gaba ɗaya, ka tattare kayan abincinka, sai ran da aka dawo aka yi sulhu aka daidaita. Ina ba ta muna fahimta.
Kana da wannan haƙƙi a addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci bai wajabta maka ci da matarka ba sai ran da ta baka kanta, sai ta ba da kanta, kuma ta kai a take ta, to shine sai ya zamana wato ci da ita ya wajaba a kanka. Ina ba da muna fahimta. Abu na uku, ita wannan mas'ala ɗin min tafri'atil mutaakhirin, magana ce ta malaman fiqhu da suka zo daga baya-baya, ba'dal mi'atil khamisa. Ina zuwa, ko kuma ku je wajen Siddiq ku karɓa. Ba'dal mi'atil khamisa, ba'dal mi'atil khamisa, wannan maganar ba a fara ta ba sai daga wajen mutaakhirin ne, bayan shekara 500 da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abin da suke nufi shine ita, ku je wajen Siddiq ku karɓa, na ce maza. Abin da suke nufi shine ita matarka haƙƙinta haƙƙi ne na leburanci, iyayenka kuma ihsani ne, iyayenka kuma ihsani ne, iyayenka ihsani ne. Iyayenka ba za ka iya biyan su ba. Iyayenka ba ban gishiri in baka manda ba ne, ba hannun kuturu da makaho ake yi ba. Amma matarka ci da ita ban gishiri in baka manda ne, kuma hannun kuturu da makaho ne. Allah ya sa mun fahimta. Amma iyayenka baka mallaki abin da zaka iya biyan iyayenka ba. Shi yasa wani mutum ya ɗauko mahaifinsa ko ya ɗauko mahaifiyarsa a kafaɗa yana ɗawafin aikin hajji da ita, yana ta ɗawafi da ita. Sai wani daga cikin sahabban manzon Allah ya gan shi. Sai mutumin ya tambayi wannan sahabi na manzon Allah, ya ce masa, mahaifiyata ce nan nake ɗauke da ita a kafaɗa ina ɗawafi da ita, kana ganin na biya ta haƙƙinta? Sai ya ce masa, ko numfashi ɗaya da ta yi lokacin da za ta haife ka har yanzu baka biya ta ba. Numfashi ɗaya, nishi ɗaya da ta yi lokacin haihuwarka har yanzu baka biya ta ba. To su iyaye ba za a taɓa iya biyan su ba. Amma matarka da ake hannun kuturu da makaho, hannun kuturu da makaho, ban gishiri in baka manda, lebura ce matarka, leburanci take yi. In ta baka ka bata, in ta hana ka ka hana ta. A addinin Musulunci ba kai laifi ba idan ka sa kwaɗo ka rufe kicin, ka sa kwaɗo ka rufe kicin ɗinka, ka rufe kayan abincinka, duk lokacin da ta hana ka kanta, kai ma ka hana ta abinci, ba ka yi laifi ba addinin Musulunci, domin ba wajibi ba ne. Ci da matarka baya wajaba sai lokacin da ta ba da kanta. Kaga daga jin wannan ciyarwa ta mata, in dai ala sabilul mu'awada ne, a matsayin leburanci ne, ta ya za a haɗa ta da ci da iyaye? Ci da iyaye da yake abu mai girma, abu mai girma, ibada mai girma, hanya ta neman yardar Allah mai girma wacce babu irinta. To jama'a, ina ganin dai nan za mu dakata, amma dai gaskiya Profesa Mansur Isa Yalwa ya ruɗa mutane gaskiya, ya haifar da ruɗani sosai cikin wannan matsala. Amma ina ganin nan za mu dakata, sai dai za mu ɗan ba da damar kiraye-kiraye ko akwai masu 'yan tambayoyi waɗanda muke da damar mu amsa su. Sai mu amsa a gurguje insha Allahu ta'ala. Da haka za a iya kiran mu amma WhatsApp call only. Za a iya kiran mu amma ta WhatsApp. Za a iya kiran mu WhatsApp call. Da haka duk wanda yake da ‘yar wata tambaya ko wani ƙarin bayani zai iya kira. 090 ba 090 61 38 16 43, amma WhatsApp call only. Ta WhatsApp kawai za a kira. Jama'a, WhatsApp call, idan ka kira kai tsaye ba za mu ɗaga ba. WhatsApp call only. Jama'a, muna cewa kada a kira kai tsaye, ta WhatsApp kawai, WhatsApp call. 09061381643 ta WhatsApp. Jama'a, muna faɗa cewa ta WhatsApp ne, ta WhatsApp ne. Da Allah masu kira kai tsaye su daina kira. Ta WhatsApp ne, ta WhatsApp kawai ake kira.